Safiya ce kuma tuni lamba ɗaya ya faka, mai gida ya zauna, aiki ya kankama a wannan hukumar. Da irin salon shugabanci na ga wuri ga waina, wannan shugaban ke jan zarensa yana ɗinke matsalolin hukumar kula da ilimin Larabci da addinin Musulunci da aka fi sani da NBAIS. Kamar kullum idan ba tafiya, yau ma farfesa ya zauna domin duba fayil ya kuma saurari bayanai daga shugabannin shiya, baya ga ɗabi'ar zuwa gani da ido da karɓan baƙi.
Shi dai Professor Yahuza Suleiman Imam, Allah ya kaddara ba sabo ne ba a wannan ma'aikata. Dama can yana nan. Saboda ko da ya samu appointment na rijista na ma'aikata, bai zo mutane da mamaki ba. Zuwan shi ya ƙara ma ma'aikata gaba ɗaya ƙwarin gwiwa. Cewa an kawo wani wanda yake gidan, ya san abubuwan da ke a gidan, ya san harkan jarabawan, ya san harkan duk wani gyare-gyare da ake buƙata ya san da su.
Kwanaki 100 kenan da fara zamansa a wannan kujera, ga ma'aikata da masu rubuta jarabawan NBAIS kaya ne ya tsinke a jikin kaba, don ko 'yan kusa-kusa idanunsa sun gani, kunnuwa sun shaida, jiki ya gamsu, saura ku da ke nesa amma ana tare a zuci.
Babban mandate ɗin wannan guri namu shine jarabawa, examination. Muna ma da June July, sunan shi kenan ma June July. Na zo kuma a 1 ga watan June. Ga lokacin jarabawa yayi June, na zo a watan June, na zo na cimma ba komai a ƙasa na abin da ya kamata a ce an fara jarabawan da shi. A lokacin nan fa ya zama na ba dare ba rana ba bacci. Na sami haɗin kai na management ɗina wanda muka zauna da su 24/7 kamar yadda kuke faɗi a turance. Muna zaune muna aiki ba dare ba rana, muka tabbatar da cewa an sami question paper ya haɗu, aka yi moderation ɗin shi external and internal, aka yi moderation ɗinsa, sannan kuma aka tabbatar da cewa duka kayan jarabawan nan an kawo shi on time. Muka yi ƙoƙari muka isar da shi duka wuraren jarabawan nan on time. Aka yi jarabawa kuma ba tare da an samu wani tangarɗa ba successfully. Sannan kuma ba a yi kwana ɗaya ba daga gama jarabawan nan aka juya aka yi marking.
Muna ina za mu sa kanmu, ina za mu shiga, saboda ba mu gane ma inda aka dosa ba. To amma alhamdulillah, tun da ya zo cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka zauna aka fitar da tsarin abubuwan da ya kamata.
Shi karan kanshi questions ɗin da ake fitarwa, gaskiya mutane sun yi murna kuma sun yi bayyana farin cikinsu akan samun ci gaba da aka yi wajen tsara su wannan questions ɗin. Kafin bana ɗin akan zo musu da ƙorafe-ƙorafe na cewa ba a gane question ɗin ko meye ko meye. To daga cikin ci gaban da aka samu, questions ɗin ya fita sosai, kuma points tsari ma na rubutun sun yaba a kan shi sosai sosai.
Daga cikin manyan damuwar 'yan ƙasa akan satifiket na NBAIS shine lokacin shiga makarantun gaba da sakandare, inda wasu daga cikin manyan makarantun ba sa amincewa da ɗalibai masu takardar shaidar NBAIS.
Makarantu waɗanda suke koyar da aikin jinya da na lafiya, wanda da yawa ɗalibanmu in sun gama sukan je irin waɗannan makarantu su yi diploma na health da sauransu, ana samun ɗan wato takaddama gurin karɓan certificate ɗin namu. Kuma mu ne ba mu je mun isar musu da yadda abubuwan suke ba. Shi ma ɗin muna tattaunawa da su, za mu je mu same su na ganin cewa an warware dukkan waɗannan matsaloli.
Gwamnatocin jihohi da dama ne NBAIS ke bin su bashin kuɗaɗen jarabawan ɗalibai a Najeriya, wadda hakan ke harɗa ayyukan hukumar har ta kai a samu tsaiko ɗalibai su fara turancin a wata result. Sai dai a ƙasa da kwanaki 100 da zuwansa.
Ya ba mu haɗin kai ƙwarai wurin yadda muka tura ma'aikatanmu suka je jihohi saboda samo bayanai na wa'innan da kuma yin follow up wurin ganin yadda za a yi a bibbiya wa'innan basussuka da ake bin mu.
Ga wuri dai ya fara zama aljannan duniya musamman ga ma'aikata. Ko ina sai masha Allah larabcin Fulani a Maiduguri. A kwanaki 100 da zuwarsa har ma'aikata sun fara ɗanɗana jin daɗin malam gobe da nisa a NBAIS.
Alal misali, akwai wato horarwa da horar da dabaru na aiki wanda ma'aikatanmu da yawa sun je da abin da ya shafi ɓangaren lauyoyi a wannan ma'aikata, kuma ɓarayin abin da ya shafi lura da wato record na ma'aikata da dai sauran fannoni muhimmai, wani sashi a Kano, wani a Gombe, wani a Kaduna nan headquarter, wasu kuma a Abuja.
Dukkan waɗansu masu ruwa da tsaki a harkokin tafiya tare na wannan ma'aikata na jarabawa ɗin, Mun ziyarci sarakuna, mun ziyarci shugabannin addinai, mun ziyarci sanatocinmu da 'yan majalisu ɗinmu don mu ga cewa sun ba mu haɗin kai, sun ba mu ƙarin tagomashi. Mun ziyarci mai girma honorable minister kanshi, mun je mun yi shi bayani yadda aikin da muke yi da kuma inda muke neman tallafi da kuma ƙara haɗin kai da samun godiya da samun ci gaba. Sannan kuma 'yan majalisu ɗinmu, sanatoci su kansu, da yake bill ɗinmu yanzu zai koma gurinsu. Muna zuwa mun je mun same su, mun yi musu bayani, muna kuma kan zuwa muna musu bayani ɗin na ganin cewa an samu nasara, bill ɗinmu ya wuce, an yi signing ɗin shi, ya tabbatu kamar yadda duka sauran bills suke na sauran ma'aikatu.
Mun ga Farfesa ya ja hukumar gudanarwa a guje ana aiki, amma za mu dawo nan da kwanaki 50 don ganin inda aka kai. Jalla muke roƙo ya raba ku da gudun ɗan jaki, farawa da gudu, karewa da tsalle-tsalle. Yanzu dai Farfesa ya samu maki 90 cikin 100 a wannan semester daga makarantar sa ido na Hausa Guy.